Ta jama'a, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna kan shirinmu na Tsarin Safiya wanda ke zuwa muku daga nan Baina TV kowace ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da ƙarfe 6:30 na safe zuwa ƙarfe 10 na safe. A daidai wannan lokaci yau tare da abokin aiki na Newslight Muhammad da kuma Muhammad Jama za mu kawo muku labaran da ya kunno kai akan jaridu, za mu tattauna sai kuma masu kallon mu ba ku dama kuma ku shigo ciki ku tofa albarkacin bakin ku. Ku turo mana da sakonnin ku akan WhatsApp line mu, za mu karanta kamar yadda ko da yaushe muke gaya muku. Inda za ku turo sakonnin ku shine akan namba kan a 0596318624, 0596318624 kenan, inda za ku turo da sakonninku kenan akan WhatsApp line mu, za mu karanta. Kuma ku turo mana da sakonninku akan Facebook comment section mu, shi ma za mu karanta. Kuma muna live kan Facebook da kuma YouTube a koda yaushe. Ka kuma ta cewa ko da yaushe muna gode ba ku masu kallon mu da kuke zama kuma kuke duban mu a kan shirinmu na Sabon Safiya, sa'an nan kuma Baina TV, muna gode muku sosai. A daidai wannan lokaci za mu shigo cikin gida inda za mu duba kan labaran da ya kunno kai a kan jaridunmu. Yau da muka duba akwai labarai da yawa da ya kunno kai, amma mafi mahimmanci kuma in ce kamar mafi abin da ke yawo akan jaridunmu shine har yanzu batun tattalin arzikin da yake yawo da maganan shi ya taso tun shekaran jiya kenan, shine har yanzu sauran jaridun duka suke tattauna da ma sauran waɗansu zatutuka da yake da mahimmancin da za mu so tare da abokin aiki na mu gabatar muku da shi kuma mu tattauna. Kuma kuna nan kuna kallon mu kuma ku ba da naku gudunmawa kenan. Muhammad, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Shan ce dai to ka san yau dai shan ce tun dai week da muka shiga dai batun finance minister da yadda za a yi da
batun debt exchange da Sauransu.
da za a yi.
Mun ga ya engage, ya yi wasu zatuttuka da yawa da batun basussukan Ghana dai. Mu kamar ka da muka sani wai mun je mun yi rance te a yanzu ma har kuɗin ma ba mu biya debt mu ba su kan da kamar dai kina bi na bashi har dai ya kai inda yanzu banya biya ki kuma yasa wai unsustainable.
Sai yanzu ma Kuma kullum na zo Na zo na karɓi ban biya shi yanzu, Shine kamar na zo na na zo na karɓi bashi nan ban biya ba, shi yanzu kuma shi hakan nan.
Yasa inda muka kai kenan. Karɓi nan Har yanzu ba su garin da Ghana ba su kan da ake bi mu wai ba mu biya ya kai level har is unsustainable. Kan ba mu biya fi mu doki wani mataki da kan da za a yi a rage wasu abubuwa, don shi wasu ke ce wai haircut da wasu abubuwa za a rage cikin kuɗin mutane da sauransu. To yanzu dai finance minister wai ya kawo wani abin da ake kira debt exchange, shi ne zai gan kamar wannan zai maganci batun dai basutukan da ake bi mu da ya kai inda ya kai ba mu ya mu biya shi yadda ya kamata. The international finance community na kuma su ma suna duba abin da ke go on Ghana. Sanzu haka ba mu ya mu je ma waje mu je mu karɓi sabon kuɗi, kin gane ko? Don ba su ba don mun karɓi hali ya wuce, kuma yanzu haka ba mu ya mu biya. Ya zafi gwamnati da wani matakin da zai yi hal kadan kadan har maybe some years to come dai mu ya mu duba ko mu ya mu je su wanga. Ina ga ma suna gwada international rating agencies masu yin su downgrade mu kuma because of all these things. Muna fata dai kullum na wani magana ya fi yi ma gwamnati addu'a, don maybe in ana sine musu, ana yi musu wani kazan nan, maybe shi ke kawo yin waran abubuwa. Aka yi musu addu'a, Allah ya ba su wani hikiman da za su iya su duba su wanga in ba ka ba mu nawa zai zo ya shafe mu da maybe generation mu to come.
Allah ya kawo musu sauƙi abin da
Don wanga abubuwan da ake yin ga duka, batun debt and sustainability da sauransu ga duka mu ya shafe mu.
Ya shafi
Next yaran mu kuma na suke duka yana da implication kansu. Yasa mu dai mu yi musu addu'a, Allah ba su wani hikiman da za su iya su wanga, whether it is NDC ke power ko dai NPP ke power dai, a yi musu addu'a Allah ba su wani hikima nan. Ba haka ba dai mu ke ji wuya. Su haka so dai wa shi finance minister ganda mai ke doki wasu measures da ya bari yau muka kai inda muka kai ga. I don't think yana safe world ko yana yin wani abun da zai feel kamar economy nan na da wanga ha ba shi cikin wani kunci ko wani masu haka. Maybe bai feel brunt of abin da yana ji dai mutane na faɗi kamar gari ya yi wuya, gari ya yi zafi haka. Sa muna fata da Allah ba su wannan hikimar su iya su yi yanda ya kamata. Kuma na expect minority kuma su ma sun sa musu zafi, su zama watchdog kan wanga abin da za su kawo duka su scrutinize. Mun san yanzu da ana debate budget nan da sauransu. Yasa muna fata dai gari ya yanzu inda ya kai ga da mu da kan mun gan kaman chale ko government da kan sha san kaman ya kai inda ya kai, hence the debt exchange program da suka kawo. Muna fata dai ya yi magance Wasu abubuwa ya bari shanin batun arzikin kuɗi gari ya yi je yanda ya kamata. Amma as it stands dai, kana gan ba wani hope akan ganda zai bari Ghanaians will look forward to ce kaman gaba na da kyau. It looks gloomy from my part.
Matsalan da mutanen kasan Ghana muke fuskanta kenan muka samu da wannan gwamnati. Kowa ya san cewa gashi kuna cikin masuwa, kamar yanzu a takure kuke, ba yanda ba hanyar da za ku bi ku fita ku shigo ku taimaka ku magance yadda za yi garin ya iya walwale cikin matsalan da muke ciki. Ku fito ku bar mutanen kasan Ghana su san kamar eh, ga halin da muke ciki, amma still she suna so suna Ba gaskiya cikin lamarin.
Ba gaskiya ne. Ba faɗi gaskiya.
Ku fito ku gaya mutanen kasa kamar ga halin da kasa ke ciki, ga yadda muka tsinci kanmu, amma da mu da ku duka, ko da shi kuna zuwa ku faɗi, amma ba ku faɗin shi kamar abin nan ya dame ku ko kuma a kun damu da halin da mutanen Ghana.
Ba gaskiya Saboda kullum na So da yawa.
Ka gane? Sai dai kullum ana ce kamar ku yi hankuri, Allah ya taimake mu. Ka duba shekaran jiya abin da finance minister ya fito ya address mutanen Ghana batun kamar ne maganan da yake nan daidai yanzu yake ta fitowa kan jaridu, ko ba gaskiya ba? Sai ka zo kana quote ma mutanen Ghana quotations, kuma ka zo kana faɗi musu kamar
Bible verses da sauransu, wannan duka ba shi mutane ke so yi aikin nan.
This is not what Ghanaians From you, yes.
Shi nake ce ba principles ne. Wanga da wani maybe wani gari ina zuwa, da wani gari ne da zaka shi ba bai fi a ce ma wani na call for his resignation ko dai removal ba.
Ya kamata ce
Shi da kanshi out of principle, don ya yi wasu zartutuka before mu je batu IMF kawai, wannan maganan da ya yi batu IMF kawai ya isa Ya ce kama maganan da na yi gaskiya, farko na ce ba mu zo, gashi yanzu za mu, abubuwa ya sake within some short space of time.
Ya isa, ya kawai.
Yasa saboda na yi wannan zartutukan nan out of principle, babban ya ni no kuma front in je sai gaban IMF because of maganin zartutukan da na yi.
Yasa na sauka iso
Amma ba mu gan wannan ba. Kuma an yi batun haircuts, batun da yan financial analyst su suka san ba nan irin wannan abubuwa. Kuma an yi gwada muna kamar ba a yi wani haircut, amma yanzu turu abubuwan da ke fito mun gan kamar wasu alama haircuts nan yana nan. Yasa dai duka da out of principles ne. So da yawa ministers na wasu ba su da wannan principle, the culture of resignation. Me shi ce, okay, saboda abin bai je yanda ya kamata ba na resign. A yana da wuyan baka ba. Har yau ma former President Kufuor ma yana ce
Ya fito
president da kanshi sai ya yi reshuffle because ya yi bold, ya have the courage to ya ake kiran shi, ya reshuffle. Wanga duka da yana ga indirectly yana ce mai Ken Ofori-Atta has to go, don za a yi reshuffle dai kan dai ya fi abin ya shafe shi nan.
Mutanen da yawan da ya kamata a ce an gaya maka, mutanen Ghana sun fito sun gaya maka, amma ko da yake in ka duba saboda su ko suna gan cewa saboda abin ga opponent su ne suke wannan magana, suna gan kamar siyasa ne. No, mutanen Ghana sun ga ga matsalan da ake ciki, saboda kamar da kai maganan nan, shi su ba su san matsalan da ake fuskanta ba. Sun da je mutanen Ghana suna kuwa, amma da ni da kai da wanda suke kallon mu, mu muka fi jin zafin abin da ke faruwa, ko ba gaskiya ba ne? Ku fito ku gaya mutanen kasa kamar gaskiya ne ga halin da aka shiga ciki, kuma mun amince cewa gashi na yanda muka so ko kuma abin da muke zaton nan ba haka nan ba ne, ga yanda yanayin ya fito. Mutane Ghanaians, they are human beings, ko ba gaskiya ba ne? Da su
A gaskiyan ba faɗi, don haka faɗi miki gaskiyan.
Still ba ku fitowa ku faɗi wa mutane gaskiya, kuma kun bar mutane cikin duhu, kuma ana gani abin da ke tafiya kan ba wani hanyar da za a bi a taimaka ma tattalin arzikin nan ya tsaya, ko ba gaskiya ba ne? Kuma in ka duba halin da muka shiga ciki from January har zuwa yanzu December, yanzu a ce kamar next year za mu shiga ciki 2023 na.
Da ya fi a ce abin, amma alama komai na gwada kamar
Fito ma ana magana, su manyan nan ma sun fito suna magana da that kind of boldness da suna da wannan zuciya na su fito su ce kamar next year ma halin da za a shiga ciki ma ya fi na yanzu, ko ba gaskiya bane? Kuna ƙara sa wa mutanen Ghana cikin damuwa. Ku fito ku gaya mutane gaskiya, saboda ko next year ko the following year ko 2024 ma ne ana ciki, ku ba yanda za a iya shafe su.
Bai shafan su. They are immune to wannan shocks nan da abubuwa.
Ko ba gaskiya ba su jin su. Don me shi ya tashi ya samu abinci ya ci sauƙi ne, ya samu ruwa ya sha sauƙi ne, ya samu fuel ya sa cikin motan shi je harkokin shi, samun kuɗi is easy. Ya san ko ya kare wata ya ƙare, gwamnati ƙasa ta zo ta biya shi kuɗi. Amma wa'anda mai shi ya fita da safe ma da ƙyar wani ke iya samun abinci ma a day ya iya ya ci a rana, one meal a day ma yana da wuya.
Ashe mutanen da suke save, suke wasu pensions da abubuwa duka.
Mutane suna gaya muku halin da suke ciki, halin da ƙasa, ba wai wani kashi 10 ba ne, Yanzu ka fito, in ka shigo cikin Ghana, shi mu ce kuma almost 75% of Ghanaians duka suna kuka, suna cikin
Almost ma 75 da kin charitable ai.
To me zan ce?
A 75.
75% of Ghanaians, kowa yanzu ba magana NDC ko Ba magana politics bane, ana magana halin da mutanen kasan ka ke ciki, halin da kasan.
Kin charitable. Yanzu question ne, even kuɗin da aka karɓi, aka ce an karɓi, hali muka kai wanga unsustainable levels batun debt ne, shi na kasa don da afi reflect cikin system na mutane su gan kamar ya ake kiran shi, ana gan impact kuɗin nan da aka karɓi, wannan basussukan da aka je aka karɓi international market da sauransu duka. That's the question nan. Da kamar maybe ba kamar karɓi bashi da ina karɓan ina ci, ina karɓan ina ci, ya fi ce kamar bashin da na zo na karɓi wurin ki na, at least na yi da wani abu, wasu abubuwa fisim da mutane ga reflect cikin system, mutane na gan kamar abin ya kawo musu wani nasuwa da wasu abubuwa. Amma kamar an ji an karɓi kuma ni abin ya zo bashin baya biya, kuma ya kama mutane kuma kunci da masuwa da sauransu da ɓacin rai. Don that's basically what it is happening now. Kuɗin da aka karɓi nan duka sun ce, oh, sun yi kaza, sun yi, amma still this is where we are now. Halin zuwa an kawo debt exchange program da ake so a introduce, batun shanin kuɗi no kuɗi mutane ma da suka savings, mutanen da suka kaje kai kaza.
Interest da zai zo kai ba baka kuɗin ka na in ka je ka save kuɗin ka.
Duka part of the measures da sauransu duka. Yasa the best is lack of principle shi ya bari muka kai inda muka kai na. But dai mu duba headlines, kamar mun deviate from. Okay, bari mu duba headlines. Marco, let's start with Daily Guide. Daily Guide, yes, Ghana's favorite newspaper. Kamar kana muka faɗi batun debt exchange nan, ji Dr. Ernest Addison kenan, Bank of Ghana governor nan kenan, batun debt exchange program wanda finance minister Ken Ofori-Atta ya announce na wai debt exchange will boost confidence. To muna duban da ba confidence na ba. Sannan kuma former president go be bold to reshuffle. Na ga ya ba da example ma shi tamun shi tam da yake kan mulki from 2000 zuwa da 2008, kan da ya yi bold ya cire wasu ministers ne gan kaman ba su daga shi ya kai su wani wurin da ya gan kamar shi former president ya yi batun wannan. Former President Kufuor will be bold to reshuffle. Kanun labaran da an same su ko cikakken labaran na page 3 na ake kiran shi Daily Guide kenan. Sannan kuma let's support government to rebuild economy, TUC, Trade Union Congress kenan, Dr. Yaw Anthony Ba kenan. An sanu kanun labaran kan page 6 na Daily Guide kenan. NDC rejects debt restructuring. NDC, musan minority kenan in parliament, so sun reject wannan program da finance minister kawo, yana gan yaye maganci batun shanin basussukan mu da batun kuɗin dai garin yanda ake zuwa da shi. Yasa wai NDC rejects debt restructuring. Mun duba kanun labarai na page 6 na Daily Guide, Ghana's favorite newspaper kenan. Mu duba Ghanaian Times. Ghanaian Times na shi ma still dai batun dai debt exchange program nan da finance minister ya kawo, where government rules out domestic debt exchange program, finance minister appeals for support from Ghanaians. Kanun labaran da an same shi, ban san wani irin support suke son Ghanaians kuma su yi wanga after all this while nga Ghanaians da da mun yi hankuri, mun absorb wannan masuwa da kumci da hankurin da muka yi. Isa ina ga that's the best form of support man da Ghanaians sai ya accommodate waranga abubuwa duka. Da wasu garuka ne ba su da irin demonstration da za a yi ba kyau, amma Ghanaians, in ka duba demonstrations nan ma yana nan ta sha yi guda sha yi wanga ka mun ga abin da ya faru, ba mu fata da ya faru abin da ya faru su Sri Lanka da wasu garuka. Isa Ghanaians dai su yi hankuri, su kara dai hankuri, kara doki the law into our own hands. Isa wai finance minister yana appeal to for support, ban san wani irin support ne from Ghanaians ba. Sannan kuma wai minority rejects government debt exchange program, urges minister to engage in broader consultation. Minority leader kenan, Mr. Haruna Iddrisu kenan. Ya kano labarai na same shi kan page 4 na Ghanaian Times. Sannan mixed feelings greet domestic debt exchange program. Ina gan financial expert da sauransu, kowa dai ya kawo ra'ayin shi batun Debt exchange program da finance minister ya kawo. Na san this week dai abinda zattutukan da za a yi ta yin kenan, wanda suke da ilimin shi batun dai finance da sauransu, su sun duba. Sannan mixed feelings, tankan an yi ra'ayi daban-daban kan wannan domestic debt exchange program. Kanun labarai da kan page 15 na Ghanaian Times. Mu duba Daily Graphic. Daily Graphic na still dai batun debt exchange na no, where debt exchange kicks off, bonds replaced by four new ones, interest payment deferred to 2024. Yasa still dai batun dai debt exchange program nan kenan da muke batun shi, inda finance minister ya zo kawo muna wannan program. Na gan Daily Graphic, truth and accuracy every day, where debt exchange kicks off, bonds replaced by four new ones, interest payments deferred to 2024. To muna fata dai alheri muke fata, Allah sa mutane ya yi muna sauƙi da sauransu, don kan abin ke zuwa nan da bai ba. Mu duba kuma phase 2 Tema motorway roundabout expansion works begin. Shi ma mun san Tema roundabout, mun san first an tun phase 1 nan da aka kare, yanzu aka phase 2 na aka fara ana expansion works wurin. Muna fata ya ease traffic around that enclave nan, Tema roundabout kenan. Kanu labarai na page 16 kenan. Sannan kuma debt restructuring plan, minority TUC express reservation. Minority da Trades Union Congress su duka sun gwada ra'ayinsu dai, suna dai sun yi skeptical dai about wannan debt structuring ko debt exchange program nan da finance minister ya kawo. Sannan mu duba story na kuma wai Kojo Ashong Bridge cries for help. Shi ma kanun labaran na page. Mu duba The Business Analyst. The Business Analyst shi ma wai finance ministry hints at extreme fiscal discipline. Still kuma dai wai debt exchange program move will restore our capacities to survive, to service debt. Mun san batun dai debt, batun dai kana za mu yi mu biya basu suka mu ko mu rage shi to sustainable levels. Yasa finance minister na gwada wannan debt exchange program na ya bari mu restore our capacity to service our debt, tanka mu iya mu biya basutukan mu kenan yanda ya kamata. Sannan kuma Kempinski launches annual Christmas tree lighting. Sannan Ghanaian wins 2022 Young Woman Engineer of the Year in UK. Sannan kuma mu duba ABC News. ABC News kuma suma wai Nana Siriboe is 2022 National Best Farmer. Mun san last Friday ne Farmers Day, ya Nana Siriboe ya ci a shi ne da national overall best farmer na ake kiran shi Ghana duka bisa National Farmers Day. ABC News kenan. Sannan kuma mu duba wai VP Bawumia, Vice President Bawumia launches My NHIS app to improve access to healthcare. Na ga mu yafi mu je mu access wannan app na mu gan ya yake. National Health Insurance kenan, an create mai app. Isa kin da kake so, maybe ban san ko dai ya fara aiki ba, amma dai an launch wannan app My NHIS to improve access to healthcare. Sannan kuma domestic debt exchange index, honesty is key. Wannan kuma editorial ne da ABC News suka kawo. Sannan kuma mu duba President Akufo-Addo happy with 2022 WASSCE results. San WASSCE results kuma ya fito. Let's move on to The Finder. The Finder nam, The Finder we support debt exchange to save economy, in ji finance minister. Wai mu support wannan debt exchange, wannan matakin da ya dokin da za mu doki zai doke maganci yadda za mu yi mu biya basu mu. Wai Ofori-Atta appeals to Ghanaians investors, appeals to Ghanaians investors. Offer expires December 19 but may be extended. Duka dai an same shi cikin The Finder nam, The Finder. Sannan kuma mu duba wai Alan asks people of Hohoe to back government's recovery efforts. Alan asks people of Hohoe to back government's recovery efforts.
Sannan kuma NSS to upskill personnel into great nation builders. Labaran duka da an sami cikin The Finder. Ato Essien to pay 32.5 million as reparation. Ato Essien kuma mun san yana cikin zuwa court batun dai financial banking crisis nan da ya zo ta halwa yau da yana zuwa court. Per The Finder na wai zai biya 32.5 million Ghana cedis zuwa da na san an ba da verdict na in some few weeks to come ko days mani. Sannan wai 1525 pass out under YEA's community police assistant model. Duka dai kanun labarai an samu kan The Finder kenan. Mu duba the next paper, Business and Financial Times, BNFT, debt exchange to recalibrate interest rate regime. Ofori-Atta still dai batun debt exchange nan, wai ya duba batun interest rate kuma ya duba ya sake wasu abubuwa cikin. Sannan kuma currency instability pushes prices of local textiles up. Mun san batun shanin cedin mun da bai da stable, yana depreciate so da yawa against the dollar, ya bari kayan textiles dai ya yi tsada, prices na ya hau. Isa duka BOG doubles down on crypto cautionary stance. Duka dai kanu labarai an samu kan BNFT kenan, Business and Financial Times. Bilateral trade with Italy hits €600 million. Tsakanin Ghana da Italy ko Italiya, garin da ake kira Italiya, su kasuwancin da muke yin tsakanin juna waya hit 600 million euros kenan, almost za shi 1 billion kenan. Isa the Chronicle, where fuel prices tumble at pumps but transport unions mute. Mun san fuel prices kwanacin gade yana zuwa kasa dai. Isa wasu na gwada ya fi kuma yan transport, GPRTU da sauransu, su duba su rage kuɗin lori don fuel prices nan yana faɗi, yana zuwa kasa. Sannan Alan kuma wai "Volta is my second home." Shi ma kanun labarai na cikin The Chronicle, where we won't accept 1.4 billion contingency vault, minority kenan. Sannan Ofori-Atta launches Ghana Debt Exchange Program. Shi dai batun exchange program ga shi yau dai ya make all the headlines kan jaridunmu nan. NSS pushes for authority status. Duka dai an same shi cikin The Chronicle. Mu duba the New Crusading Guide. The New Crusading Guide, where government needs $68 million to complete Saglemi housing project. Ake san wani kwanakin baya mun yi batun Saglemi housing project da aka yi, da government ya ce ya duba basussukan da ke cikin bai bata wannan 68 million ya gyara. Isa yana so ya sere ba private investor ko wani real estate private person. Har ya kawo maganganu da yawa muka zama nan muka yi. Isa government wani ya gyara Saglemi ya zama habitable dai kan da mutane za su zama cikin, government ya need almost 70 million kenan, amma dai $68 million, US dollars yake need ya gyara Saglemi housing unit. Inda in bai sere kenan ya ba private investor nan, ya need wannan kuɗi ya gyara Saglemi housing, in ji minister na housing kenan. Sannan NPP boss commends farmers for their immense support and contribution to nation building. Richard Ahiagbah kenan, yana mini picture shi ke wurin nan. Sannan trade all soya beans through Ghana Commodity Exchange, president kenan. Duka da an samu cikin The New Crusading Guide. First batch of YEA community police assistant pass out. Wannan story kuma mun gani. Sa kano labarai ne ina ga mun dasa aya nan saboda lokaci. Mu duba stories nan wanda za mu discuss nan.
To ina ga ban mu dawo cikin gida kenan. Ina ga jaridu mu, labaran da ya kunno kai akan jaridu kenan. Sai kuma a da na akwai wani labarin da yake da ya yake cewa ba ne yake da very interesting da ya zo kan abin ga barin karanto labarai shi na about this batun yan nurses ga nurse. A labari ya zo cewa Kasan mu Ghana da su yi wani yarjejeniya tsakanin su da Birtaniya kenan, wato UK, inda za ta zuwa da nurses da ke ƙasar Ghana daga can su yi aiki. Shi kuma kowane nurse guda ita ba ƙasar Ghana €1000 kenan.
Pounds, pounds.
Pounds ne?
Pounds.
Ok. Nan ga dai kan
Ana kiran shi Nurse for Cash agreement.
Ya, labarin ya zo kan Ghana Web kenan, the Nurse for Cash agreement with UK, Ghana to earn, I don't ban sa abin sanan gaska za wai 1000 kace pounds ko?
Eh, pounds ne.
Per nurse kenan. And labarin shine where Ghana is about signing a nurse for cash agreement with the government of the United Kingdom. Each nurse Ghana sent to the UK, once the deal is done, is likely to fetch the West African country £1,000 ko? Yeah, Health Minister Kwaku Agyeman Manu announced on the floor of Parliament on Monday, 5th December 2022, during a debate of the 2023 budget kenan. Shi kuma ya kara da cewa already Ghanaian nurses are being sent to da sunan garin Barbados per an earlier agreement signed between the two countries.
Barbados.
Isa labarin kenan. Shi mu duba yanzu sabon abin da kenan. Ba mu shigo cikin jaridunmu da kan shirin da dai muka tattauna, amma mu tattauna kan wannan batun nurses ga a jama mai kagan cewa zai iya haifar ma kasanmu na Ghana, kamar yanzu za a aika nurses mu su je kasan, amma kuma akwai riban da za a ba kasa kenan.
Aga mun tun tattauna kan wannan.
Ya dace a fita da su ko kuma a'a, muna buƙatar su cikin ƙasashen mu da gwamnati ya kamata ya duba ya ƙara ƙarfafa aikin su a cikin ƙasa, su yi amfani su mu ci amfanin su a ƙasa, ko kuma fitan su nan shi ne zai taimaka ma ƙasar nan?
Issues nan dai biyu ne. In one breath ka ce yana da kyau, another breath ma ka duba ya ke kiran shi batun nursing professional in a whole. Ghana nurse ratio zuwa patient da sauransu, kuma accessibility to nurses in different parts of the country, ya mutane ke iya samu access to nurses nawa ke cikin hospitals da za su iya su bari mu yi self sufficient ya kai garin. In another breath, mun san brain drain da yana nan, nurses da yawa suna fita on their own su je su nemi aiki, especially UK, Australia da US da sauransu, don wurin nan ina jin ganin hot nurses are kamar hot cake ne, ana dokan, especially UK ga it's already suna zuwa on their own. Isa ina ga maybe government ya gan kamar ya fi ya exploit wannan to the advantage of Ghana, saboda su masu su ci amfani nurses da ke zuwan nan. Isa in kowanne nurse zai je in through government ne, government ya samu wannan kuɗi £1,000 nan kan shi nurse nan kuma ta je. Ba wani nurse da ke garin ga za a ce kamar ta je UK ta ce ba ta zuwa.
Da ba ta ce
Wannan dai is a given. In ka cika cire, na ce 3 out of 3 ma ko 10 out of maybe guda guda kawai za su ce ba su zuwa Turai. Ba kowa ke son Turai ba da, amma in za ka cire out of, na ce 9 out of 10 dai sun ce sun wuce. Yasa haka ya fi government kuma ya samu kuɗi kansu ya je. Amma the question is, mu da kanmu nurses mu nan ga sun ya sun kai mu. Nurses dai suna da yawa garin ga. Every year ana churn out thousands of hundreds of nurses garin ga, amma muka je wasu hospitals, clinic da sauransu, government bai yana dokan su. Ya fi mu duba shi from these two angles. In one breath yana da kyau, another breath kuma yana da matsalan shi, don mu da kanmu nurses mu ina ga bai kai mu ba, don suna da yawa, amma so da yawa government bai yana absorb su cikin, sai dai wasu ma su je su nemi aiki private sector, which is very difficult sometimes. Government bai yana dokan kowanne nurse. Yasa yana da kyau in a way kamar government kuma na make wani kuɗi kansu, saboda ya kasu da kansu nurses na wasu sun ji daɗi. Amma duba kuma internally, mu duba mu ya mu bari at least kowane hospital ko clinic ne nurse na nan da ya fi ya kamata su su duba mutane. Nurse to patient ratio, mu duba wannan duka mu iya mu magana. Na san it's nothing to write home about for now, especially Accra ne, maybe za ka gan kamar nurses ne so dai ana post, wasu ma ba su su je nisa, kowa na so ya zo Accra ko kuma ko wanga haka. Yasa da mu ya mun yi self sufficient in a way in terms of samun nurses da even doctors ma, wasu ana kai su northern part, Upper East, Upper West nan da wasu regions na ba su son suna zuwa, don suna gan living conditions nan bai da kyau.
Yanzu haka government na so da wani motivation da zai ba su in za kai ka ta wani remote area, wani kauye ne ka yi ka je. Yasa wannan angle ne fi mu duba. In another breath kuma dai yana da kyau dai saboda nurses nan da kansu, na san sun ce sa welcome move, sun ji daɗi kamar ce sun je UK, sun je don nurse ta je ta yaki within one year, abinda za ta yi wani nurse garin ga ta yaki maybe 10 years ma ba ta samu wannan kudi. Yasa government ya duba ya maganci batun dai wannan nurses, especially postings da abubuwa, ya employ more. Ghana mu samu health sector mu samu enough nurses na za su nurses dai mun san suna fito suna graduate every year, amma dukan su aikin nan is a problem. Wannan kuma fi government ya focus kan. Already mun san Ghana da Barbados ana kai nurses haka shi ma through bilateral agreement nan no ake yi. Duka da yana da kyau, amma dai mu kuma focus kan garin da kanshi, yanda za a yi kowane hospital, whether it's clinic, whether remote or near, duka dai ayi a duba nurses ne ya kai mu, saboda mun san deficit na nurses to patient ratio nan dai ba wani abu bane da na akwai problem.
To shikenan, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda dai muka yi magana dai, muna sa ran cewa ku turo mana da sakonninku, za mu karanta akan lamban da muka gaya muku. Ku turo da sakonninku akan WhatsApp line mu akan 0596.
Suna suya su yi audio, ai phone lines mu ya samu matsala ko?
Samu matsala da abin gan mu yasa ku yi muna audio ko kuma ku turo ku yi audio akan namba din na 059 631 ko kuma
8624.
0596318624 kenan. Ku turo mana da sakonninku, za mu karanta. Kuma kamar da dan wana
Voice note in mai shi na da shi.
Voice note a game da abubuwan da muka tattauna, za mu karanta, za mu ji kuma mu buɗe. Muna samu mu yi ƙoƙarin cewa tun jiya muke samu wannan matsala da na'urar mu, sa ku yi ƙoƙari ku turo muna akan WhatsApp line mu, za mu karanta, kuma ku send muna voice note, shi ma za mu ji abin da kuke faɗi. Mun tattauna zatutuka da dama da ya kunno kai a kan jaridunmu yau. Kamin dai mu ci gaba da shirinmu na Tsarin Safiya, ba mu ɗauki kuma kamun dai mu fara karanto sakonninku in ya shigo, ba mu ɗauki waɗanda suke tallafa ma shirinmu ko da yaushe da muke kawo muku na Tsarin Safiya tun daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a. Da farko sai in fara da Payless Boutique kenan. Payless Boutique su ne wanda suke taimaka mana da kayan da muke sawa daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a kenan. Za ku same su St. Peters da ke a Shali Busho kenan, da ke hanyar Madina kenan. Ku tuntuɓe su a kan lamban wayansu da ke zuwa kan screen ɗinmu. Suna kan Facebook da kuma Instagram. Ka ku manta suna da kaya masu kyau wanda ake fitowa da shi Turkey, Saudi Arabia, Dubai da sauransu. Duk wani kayan da kake so ka sa ka je, musamman ma mata, in kina son ki nemi rigan da za ki sa ki je wajen aure, suna da sauransu, ko kina da biki ki da kanki zaki aure, kina son kaya, suna da laces, suna da takalmuna, suna da jallabiya na maza da na yara kenan, manya da na yara, a baya kuma na mata manya da na yara. Suna da sarkoki, suna da takalmuna, bags da duk wani kayan da amarya take so ko kuma mai jego take so duka. Ku je ku tuntuɓe Payless Boutique, suna St. Peters da ke nan a Shalibuce kenan. Ku tuntuɓe su a kan lamban wayan su da ke kan screen ɗinmu, kuma za ku neme su a kan Facebook da kuma Instagram kenan. Duk wani kayan da kuke so, kuka je wajen da kuka tag ɗinsu, za ku ga kayayyakin su, sa'annan kuma ku yi kasuwanci kamar yadda ya kamata. Haka zalika kuma kuna neman kaya da za ku sa, kamar har yanzu dai a kan wanda suke taimaka ma shirinmu ne, kamar kayan da ke jikina. Ka manta cewa Rick Collection ita ce wanda ta bani kayan da nake sawa na sa da safin nan, kayan ta ke jikina kenan. Za ku same ta daga opposite Mayor Hotel da ke runabout Nima da ke hanyar Newtown kenan. Za ku sami Rick Collection, tana ita ma tana kan Facebook da kuma YouTube, kan Instagram. A kan Instagram Rick Collection, a kan Facebook RNA Collection kenan. Ku tuntuɓe ta a kan lambar wayanta da ke kan screen ɗinmu, sai ku same ta nan kuma ku je ku zaɓi kayayyakin ku da kuke so. Kar ku manta cewa kuka je shagon Rick Collection, tana da kaya masu kyau, tana da abaya, tana da long dress, tana da abin ga loose dress da sauransu, tana da takalmuna. Jiya na je wajen nan, Ruki, ina gaida shi ke, ya aiki, ya kuma tashi lafiya. In ka je wajen ta za ka gan cewa tana da kaya masu kyau, akwai takalmuna, tana da bags, tana da watch, tana da tulare da sauransu. Kayan da aka fito da shi Turkey, aka fito da shi Saudi, Dubai da sauransu. Tana da Sarƙoƙi, tana da agogo da sauransu. Ku tuntuɓe Group Collection, nambanta na kan screen ɗinmu. Ko da yaushe kuka je za ku samu kaya masu kyau, kuma tana kan Facebook da kuma Instagram. A Muhammad, kamun in sake dawowa, bari in baka ka ɗauki sauran wanda suke taimaka ma shirinmu, sai mu je ma hijama kenan. Eh. To wannan ga a daidai wannan lokaci za mu je futu, in mun dawo mun ci gaba da shirinmu na Tsarin Safiya. Kasance da mu lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaisuwa ne daga Hijama Herbal Clinic. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu busharayya da dama cikinsu dangane da.